أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Al'umman duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai tarin albarka, mai ɗimbin daraja. A yau ga mu ɗauke da wani sirri na a zo a gani, sirri na fitacce gwadajje, insha Allahu mujarrabi. Dan yanzu haka ma da kuka ga ina yin wannan mun maganan, a yanzu haka ina cikin aikata sirrin. Dan yau da safe, misalin ƙarfe 10 na safe, yanzu ma 12 daidai na dawo daga ƙarfe dai 12 daidai na dawo daga gurin da na je na aikata wannan sirri, insha Allahu a can jeji kenan, ƙwarai da gaske. To insha Allahu a yau Laraba, muhimmin sirri wannan mai ƙarfi, mujarrabi, sirri game da 'yan kasuwa ko kuma mutane waɗanda al'amuransu suka kulle suka lalace. Insha Allahu ga mu ɗauke da wannan sirri mai girma, sirri mai ƙarfi insha Allahu. In dai matsala ce ta rayuwa, harkoki suka dagule, suka rikice, suka birkice, suka kauce, suka watse. Da kai wani ne amma yanzu kai ba wani ba ne. Da kana faɗa a ji amma yanzu ba ka faɗa a ji saboda ba ka da komai. Da akwai arziki amma yanzu ya ƙare, ko kuma yanzu akwai arzikin amma ɗan uwan babu. Kana juya kuɗi a hannunka miliyoyi ka rasa yanda suke, ba ka ganin wani amfaninsu, ba ka ganin ci gaba a harkanka. Kana juya kuɗi ɗarurruka ko kuma dubunnai amma ka rasa inda kake kai kuɗin. In ka samu kuɗin kai kamar balbala musu wuta ake, kai ka rasa wani, in ka zo ka zauna kai lissafi ba za ka ce ga abin da ka saya ba, abun banza da wofi da sauransu kake ganin kuɗin suna ƙarewa a haka. To gaskiya wala Allah wa'ansu jifa ne, wa'ansu iska ne, wa'ansu kuma jarabawa ce ta rayuwa. To amma shawarar da nake ba wa 'yan uwa, duk wanda ya ga irin wannan a harkarsa, tsakanin da Allah kamata ya sa malamai a yi bincike a ga menene ainihin matsalar kafin a san yadda za a magance ta. Wala Allah yanzu ka ga irin wannan matsala ka kira malami kawai ka ce aiki kake so a maka, ga damuwar da take damun ka, ba tare da an yi bincike ba kawai a ba da aiki, wannan kuskure ne 'yan uwa. Ba wai muna ganin hakan laifi ba ne, amma in san so a yi bincike kafin a gabatar da aikin nan. Saboda wala Allah matsalar ta iska ne, ba a yi bincike ba, ba a tabbatar ba, kuma aka kama je aka kama yin aikin jifa, aikin warware jifa. Kaga ba amfani. Wala Allah aikin jifa ne kawai aka je aka kama yin aiki akan iska. Kaga duk dai ba amfani. To wannan shi yasa muke ba wa 'yan uwa shawara da izinin Allah, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamu muna ba ku shawarwari masu kyau akan a rinƙa binciken aka gani, ka san matsalar ka, ka san yadda za a magance ta, ko shi malamin ya san yadda za a magance ta. To shi yasa. To wannan sirri dai da kuka gani haka, wannan rubutu ne ake yankakkiyar bismillah can sama in kuka dubi wajen mi'ara, yankakkiyar bismillah ce aka yayyanka ta, aka rubuta ta, aka kewaye ta haka, sai tirahe tauraron iskafi iskafi da aka kewaye abin da shi, shi ma guda 10. Eh, tauraron iskafi iskafi ne aka kewaye shi wannan ƙwai da shi insha Allahu. Ƙwai ne na farar kaza ake samu, ƙwan farar kaza. To in dai farar kaza ce ta yi ƙwan insha Allahu da shi ake samu a rubuta wannan yankakkiyar bismillah a jiki, a rubuta iskafi iskafi, sai a tafi jeji. Za ka tafi da baƙaƙen kaya, baƙin riga, baƙin wando, ka tabbatar duk jikinka babu abin da yake fari, sai wannan ƙwai, sai ka rufe shi ka tafi da shi insha Allahu a cikin baƙar tsumma. Guda uku ake zuwa. Idan ka je jejin, abin da za ka yi, za ka samu tushen bishiya ne sai ka binne ɗaya, sai ka kalli bishiyan kai sallah nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu sai ka karanta suratul Yasin ƙafa uku. Eh, ko in ce suratul Yasin ƙafa uku. In ka karanta ɗaya a tafiya, ɗaya a daidai, ɗaya a juye, ɗaya a juye. Shikenan sai ka karanta Kahfi daidai ƙafa uku. Sai ka yi fatiha ka taho insha Allahu. Da yamma, da rana ka koma kai haka, da yamma ka koma kai haka. Aikin ana yi ne tsawon kwana 3. Ka ƙwai tara kenan. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai harkoki ne suka rikice suka tarwatse, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za su buɗe, za su buɗe, za su fatahi jalabi, komai zai dawo arzikin ka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama yanda za ka yi, kana zuwa sai ka kewaye bishiyan sau uku insha Allahu da ka.